Wani muhimmin zaman taro na ƙara kyautata yanayin zaman lahiya da kwanciyar hankali, wato ƙarfafa cuɗayya da dangantaka tsakanin al'ummar wannan yanki a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad, wanda ya kai ziyarar aiki a garin Agadas a wannan mako. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a wannan mako ne al'ummar garin Agadas ta yi wa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad gagarumin tarbo na musamman. Jaridar ta ce ilalle ba ila shakka a waɗannan lokutan garin Agadas yana fama da tarin barazana mai tayar da hankali. Ta ce ga lamarin safarar miyagun ƙwayoyi da safarar makamai. Jaridar ta ce yotun bayan faɗuwar mulkin tsohon shugaban ƙasar Libya Marigayi Kadafi, kudancin ƙasar Libya ya faɗi warwas, babu tabbacin tsaro na hukuma, wanda ta ce hakan ya baiwa gungu-gungu na 'yan fashi da makami, 'yan safarar miyagun ƙwayoyi da makamai damar baje koli da cin karensu ba babbaka a wannan yanki na Sahel. Jarida ta ce to don haka ne a nan gida Nijar hukumomin wannan ƙasar a jagorancin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad suka tashi tsaye tun da wuri domin tunkarar lamarin ta hanyar kafa matakan gaggawa, wato misali gabatar da irin waɗannan muhimman tarurrukan na tattaunawa da juna tsakanin ƙabilu, wakilai, jagorori, al'ummomin wannan yanki na Ayir, Azawak, Kawar da Manga domin a samu mahita, wato a kawo matakan magance duk wata barazana, duk wata alamar tashin hankali ko tashin hitina a cikin wannan yanki na Sahel da Sahara, wato domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. Jarida ta ce wannan zaman taro na kwanaki 2 wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jagoranta a garin Agadas ya samu karɓuwa sosai, wato na ganin irin yadda wakilan al'ummar wannan yankin suka hallara, aka tattauna da juna kuma aka samu shawarwari na gari waɗanda da zarar aka yi amfani da su to ana fatan magance tarin matsalolin waɗanda wannan yankin ke fama da su. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce wannan ziyarar aikin wadda shugaba Bazoum ya kai a garin Agadas ta zo daidai lokacin kammala wata ziyarar aikin wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a garin Difa a makon da ya gabata. Jaridar ta ce bayan ya sauka a garin, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya soma da yin jawabi a gaban bataliyar sojoji runduna ta 5 a Diffa, wato jawabin jinjina na ƙara ƙarfin gwiwa zuwa ga sojoji mayaƙa na ƙasar Nijar, wato na ganin irin jajircewa da suke a hagen daga ba dare ba rana domin tsaron wannan ƙasa da al'ummarta a wannan yankin. Ta ce shugaba ya jinjina wa sojojin musamman ma ganin irin yadda suke ta samun galaba gurin fatattaka 'yan ta'adda na Boko Haram, wanda hakan yasa aka samu bayyanar alamomin kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin yankunan Difa. Ta ce shugaba Bazoum ya yaba wa sojojin ƙasar Nijar da abokan hulɗa, kuma ya gaya wa sojawan cewa al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya tana alfahari da su, tana jinjina musu, wanda ya ce hakan ne yasa wajibi ne gare shi da ya taso da kanshi ya kawo musu ziyara su gana da juna domin ya yi musu godiya da sunan shi, da sunan gwamnati, da sunan al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. Jaridar La Flamme ta ce sannan bayan haka shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ziyarci kamfanin Sonidep na garin Difa, inda ya je domin ya wanda ke tsaron wannan kamfani. Ta ce kasan so tari da yawa sojawa na ƙasar Nijar sun saba kora da fatattakar 'yan Boko Haram waɗanda suka dinga yin barazanar hari a kamfanin. Sannan daga nan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya isa a garin Dogo da Gaskeru, inda ta ce a nan ne al'ummar wannan yanki da kanta ta ɗauki aniyar komawa a matsagoninta na asali a cikin ƙauyuka 45, wato magidanta 8,083, cewa da mutane 41,700, wanda ta ce hakan ne yasa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi wata ganawa ta musamman tare da masu hannu da shuni, abokan hulɗa, domin neman irin tasu gudunmawa wadda za su badawa su kama ma gwamnati domin a ƙara tattalin rayuwar al'ummar wannan yanki. Jaridar Laru ta ce malam ba gashi nan ba kana gani a nan haka a yankin Tondikiwindi Walam mutane 10,000 sun koma a gidajensu na asali a makon da ya gabata, wato bayan da suka kwashe tsawon shekaru 3 suna tsugunne a garin Walam, wato ganin irin yadda hukumomin wannan ƙasar suka ƙara ƙarfafa matakan tsaro musamman ma a iyakar ƙasar Mali da Nijar. Ta ce tarin buhuhuwan cimaka da kayan morewa rayuwa da dama ne aka yi wa wannan al'umma tanadi, wato wannan kuma domin ta samu damar ci gaba da gabatar da harkokin ci gaban rayuwa na yau da gobe, musamman ma a wannan lokaci na ayyukan noman damuna. To wai jama'a kuma dakata, to shin wai shi wannan jirgin sama na jigilar maniyyata aikin hajji daga nan gida Nijar zuwa ƙasar Saudiya, shin wai ko yayi faci ne kai? A'a, ya baka dole a tambaya, saboda a wannan shekara fa wannan tsarin aikin hajjin na shekarar bana a nan gida Nijar ya yi ta fama da irin tarin matsaloli daban-daban. Matsalar ta bayan nan ita ce ta rashin samun jirgin ɗaukar maniyyatan a kan lokaci. Jama'a sun biya kuɗaɗen aikin hajjin miliyoyi da ket, sun samu visa.
An tutturtsa musu alluran rigakafi na corona, kuma sai gashi da dama daga cikinsu suka ta zaman jiran gawan shanu ba jirgi. Waɗansu da dama daga cikinsu suna zaune a nan birnin Yamai a gidan dangi. Guzuri ya soma karewa, babu tabbacin samun damar zuwa Saudiya, ba jirgi. Jirgi bai zo ba. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ranar 29 ga watan Juwan wanda ya shuɗe ta ce a wannan lokaci maniyyata 5,000 suka zama jiran isowar jirgin, bai zo ba akan lokaci. Ta ce kasan da da farko hukumar Koho ta ba da kalandar cewa wato a ranar 23 ga watan Juwan wanda ya shuɗe za a soma yin jigilar maniyyatan zuwa Saudiya. Wato yadda aka tsara sau 11 jirgi zai zo ya kwashi maniyatan zuwa Saudiya. Ta ce sai gashi har zuwa ranar 28 ga watan Juwan wanda ya shuɗe duka duka jirgin sau uku ya zo maimakon shiga tara. Ta ce a ranar 3 ga watan Juli hukumomin ƙasar Saudiyar za su rufe iyakar sabka Madina. Sai kaka kenan a ce malam ga maniyata a nan gida Nijar mutum 5,000 suna zaman jiran isowar jirgi, jirgi bai zo ba. Ta ce a kai har jirgin na kamfanin Max Air ne. Max Air shine ya kwance da kaya ya yi ta wasa da hankalin maniyatan a nan gida Nijar, kuma ana ji ana gani. Bayan Allah maniyata sai tausai a koda yaushe malam, wasu ma ko bacci ba su iya yi, ana ta tunanin ko jirgi zai zo. Da an ji labarin jirgi zai sai a ta murna, kuma sai ka ji an bada lokaci kuma haka ƙarya ba ƙarya tari jirgi bai zo ba. A ce gobe ƙarhe, to Allah ya sa shiru malam, mutane tausai malam, a ce aikin haccin nan ana kallo, ana ci ana gani, ana ci ana kallo malam. Mutane sun biya kuɗin su malam, an yi biza mutum 7,000, a ce dai jama'a jirgi shiga a ƙasashe duk sun tafi, a ce a ƙasar Nijar aikin hajji idan wannan ta ƙare matsala wannan ke danno kai a kai haba, ya kamata a dubi wannan tahiya. Yo ganin cewa ma al'amarin ya yi kamari a wannan mako, waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin har sanarwa suka fiddo ta yin tur da Allah wadai. Waɗansu maniyatan suka jerin gwano da zaman dirshi suka yi ta yin tur da Allah wadai na cewa ta yaya nema aka yi aka baiwa wannan kamfanin wannan damar ta shigilan maniyatan Nijar, kuma gashi an samu dameji da saɓani. Waɗansu maniyatan ma hakira suka yi zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da cewa ya san da cewa sabotage ne ake mushi. Akwai 'yan sarika noke, 'yan zagon ƙasa masu neman ɓata wa tahiyar wannan mulkin suna, masu hakewa da wannan tsarin aikin na hajji a nan gida Nijar, suka ce ya kamata a sauya, a ɗauki mataki na magance irin waɗannan matsalolin. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa.